Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo muku hanyoyin da za ku yi amfani da su ku sarrafa hulba domin mace ta samu ruwan nono. Misali, wata za ta haihu, idan ta haihu sai ta yi ta fama nononta ya ɗauke, ta kasa samun ruwan nono da za ta shayar da jaririnta. Wata kuma za ta samu ruwan nonon amma me sai ya zamana ta samu ruwan nonon amma kuma baya isar jaririnta ya sha. Wata kuma misali ta samu ruwan nonon amma kuma ruwan nonon sai ya zama ba mai kyau ba wanda zai ƙara wa jaririn nata lafiya. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗi hanya da za a yi amfani da wannan da abin da kuke gani, garin hulba, wanda da Turanci ake cewa fenugreek seeds powder, wato garin hulba. Garin hulba wanda ake niƙa 'ya'yan hulba a fidda ita a gari shi ne ake ce masa garin hulba. So za ki yi amfani da wannan garin hulban domin ki magance wannan matsala ɗin a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu kamar yadda muke magana, yanda za a yi amfani da garin hulba domin mace ta samu ruwan nono mai kyau, ta samu ruwan nono wadatacce, ta samu ruwan nono wanda zai taimaka wa jaririnta ya samu isasshe, sannan kuma ya zamana yana samun wanda zai ƙara masa lafiya ba tare da ta sha wata wahala ba. So yanda za a yi shi ne, kun ga wannan garin hulba ne, na san wani gurin ana sai da shi 50, wani gurin za a saye shi ₦100, wani gurin 150, wani gurin 200, ya danganta da inda kuka samu kanku da kuma irin wahalar da ake wa kayan kafin a kawo shi inda kuke shi ne. So za a samu wannan garin hulban ne, kun ga wannan kowanne kwali yana zuwa ne da garin hulba cokali ɗaya. Kin ga wannan cokali ɗaya, wannan cokali ɗaya, cokali biyu. So dama a abin da za mu faɗa, sinadaran da za mu faɗa, kin ga yanda yake zuwa, duk kwalin da kika buɗe irin wannan za ki ga garin hulban bai fi cokali ɗaya ba. To kuma sirrin nan da za mu faɗa, za mu faɗi yanda za a yi amfani da wannan irin wannan guda biyu, wannan da wannan kenan, kamar cokali biyu, yanda za a yi amfani da shi a magance wata matsala ba tare da an sha wata wahala ba. So shi ne muka ɗauki matsalan rashin ruwan nono ga mata idan sun haihu, muka ga ya kamata mu yi magana a kai da kuma hanyar da za a bi a magance wannan matsala ɗin. Yanda za ki yi shi ne za ki samu garin hulbarki kamar cokali biyu, in kika samu garin hulbarki kamar cokali biyu, sai ki nemi ruwa kamar kofi ɗaya. In kika samu garin hulba cokali biyu, ruwa kofi ɗaya, sai ki tafasa wannan hulban a cikin wannan ruwan kofi ɗaya. Hulbanki cokali biyu sai ki tafasa ta a ruwa kofi ɗaya. In kika tafasa, kika tafasa ya tafasa sosai, sai ki sauke shi, sai ki raba wannan ruwan biyu. In kika raba wannan ruwan biyu sai ki samu nono ko ki samu madara ta shanu ko ki samu yoghurt ko kuma ki samu madara nono, madara normal madara. So waɗannan abubuwan su ne za ki samu. Rabin da kika, ruwan nan da kika tafasa kofi ɗaya, sai ki ɗebi rabi sai ki dama shi da madaran nan ko ki dama shi da nonon nan ko ki dama shi da yoghurt ɗin nan. In kika dama shi sai ki sha da safe. Rabin da kika tafasa da safen nan, rabin da ɗayan rabin shi ma sai ki sha da yamma, da shi ma za ki sha shi da madara ko da nonon ne. Kin ga in kika tafasa garin hulba cokali biyu a ruwa kofi ɗaya, sai ki raba ruwan, sai ki sha rabi da safe, rabi da yamma. Amma a me? Amma a cikin madara ko a cikin nono ake so ki sha. Insha Allahu in dai kina shan wannan, ya kamata duk lokacin da aka ce kin samu kin shiga cikin wannan matsalan, to ya zama wannan za ki ke sha. Ki sha da safe, ki sha kullum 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 kullum, iya iyawarki za ki, in Allah ya yarda za ki ga Wannan matsalar kin samu sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.